Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikinku, aksarakum alayya salata, shine wanda yake yawaita yin salati a gare ni. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake salati a gare ni ko da guda 10 ne kacal da safe, guda 10 ne kacal da yamma, haƙiƙa ceto na sai ya riske shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wanda ya yi min salati guda ɗaya, Allah sai ya yi masa 10. Allahu akbar. Wannan girma da isa ta manzon Allah ta kai. Waye ya san wannan salati? Sai Ubangiji. Wa aka yi wannan ƙasaita? Sai manzon Allah. Baka buƙatar bayani ko ƙarin haske akan falalar yi wa manzon Allah salati. Kana son ceton manzon Allah, kina son ceton manzon Allah, ina son ceton manzon Allah. Sai mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyyal ummi wa ala alihi. Abin da ake so ƴan uwa musulmi fahimta a cikin rayuwa, duk abin da za ka yi a rayuwa, to ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wallahi babu wani abin tsoro sai Allah. Shine wanda yake kallo a zahiri, yake gani a baɗini. Abin da ka ƙullace a zuciyarka baka aikata ba, Ubangiji ya riga ya san shi. Wanda ma baka yi ba, Ubangiji ya riga ya san shi. To don haka babu wani mahaluki da ya kamata mu miƙa wa al'amuranmu, mu sallama wa dukkan al'amuran mu face Ubangiji. Allah shine yake yin komai, shine mai komai. Idan ka bi Ubangiji shine zaka dace. Don haka jin tsoron wani abokin halitta ba naka ba ne. Amma yanzu sai kaga a wannan rayuwar mun fi jin tsoron mutane, mun fi jin tsoron mutum akan Ubangijinmu. Bayan shine masanin asirin zuciyarmu, shine yake gani a zahiri, shine yake gani a baɗini. Abinda muka kissa za mu ba mu aikata shi ba, Ubangiji a cikin kabarinmu daga Musa babu mai taimakon mu sai Ubangiji. Amma maimakon mu gane cewar Allah shine fa abin nufi da gaskiya, shine abin bautawa na gaskiya, shine wanda ya kamata mu ji tsoronsa, mu bi shi, mu ambace shi, amma sai mu tsaya muna jin tsoron abokin halitta. Mu saka son zuciya lokacin da idan mun koma ga Ubangiji, wata dukiyar mu ba za ta mana rana ba. Abin da zai amfani mu shine tsoron Ubangiji da tsaya da muka yi muka bauta masa da gaskiya da ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Amma ayyukan mu ba za su kai mu ga gidan aljanna ba, ba za su kai mu ga rahamar Ubangiji ba. Sai da rahamar Ubangiji sannan za mu samu rahama. Duk yawan sallarka, duk yawan azuminka, duk yawan zakkarka, ba daidai muke yi ba, muna kwatantawa ne. Babu wanda yake komai 100% yake da tsarki sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne mai tsarki abin tsarkakewa. Don haka mu ji tsoron Allah. Shi kaɗai ne wanda zai taimake mu a duniya, zai taimake mu a lahira. Shi ne yake mana komai kuma shi ne mana komai. To don haka abin da nake so in nasihanta mu a nan shine mu kaɗaita Ubangiji. Mu ji tsoron Allah ba iya bakin mu ba, har da zuciyar mu. Duk abin da za mu tunanin cewa Ubangiji fa yana kallon mu. Idan mu ba ma ganin sa, to fa shi yana kallon mu. Don haka Allah shine abin tsoro. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Allah ka sa mana ikhlasi da tsoron Allah a cikin zukatanmu. Ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidina ya Habiballah. Alfu alfi salatun wa alfu alfi salamin alayka wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillah.